To wasu daga cikin labaran da muka kalato muku a safiyar wannan rana dangane da dambarwar masarautar su ne: Mai martaba Sarkin Bichi ya ce ya rungumi ƙaddara dangane da soke masarautun nasu da gwamnatin jihar Kano ta yi. Sama da hakimai da ma 'yan majalisar sarki 40 ne suka yi mubaya'a ga sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Ita kuwa rundunar sojin Najeriya ta ce ba ta cikin waɗanda suka sanya kansu wajen tabbatar da umarnin da kotu ta bawa gwamnatin Kano akan masarautu. A inda su kuwa wasu daga cikin 'yan majalisar masarautar Ƙaraye suka yi watsi da matakin gwamnatin Kano na soke masarautun nasu. To masu kallon mu, tashar ta GTR Hausa kuka kamo akan manhajar YouTube, inda za ku ji wasu labaran da muka kalato muku a safiyar wannan rana, waɗanda aka wayi gari da su dangane da dambarwar masarautar jihar Kano, kuma ga wasu daga cikin abin da muka kalato muku. Tsohon sarkin Bichi mai martaba Alhaji Nasiru Ado Bayero ya ce ya rungumi ƙaddara dangane da soke su da gwamnatin Kano ta yi. Mai martaba sarkin ya bayyana hakan ne a yayin zantawarsa da jaridar Daily Trust, kamar yadda ta wallafa, kamar yadda ta tabbatar ta shafin ta na intanet. Alhaji Nasiru Ado Bayero ya ƙara da cewa babu shakka wannan lamari na rungume shi a matsayin ƙaddara wanda Allah ya kawo mini. A nan kuma aƙalla hakimai da 'yan majalisar sarki 40 ne suka yi mubaya'a ga sabon sarki kuma sarki na 16 a Kanan, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Wannan ci gaba ya zo ne a yayin zaman majalisar na farko wanda ya gudana a jiya Lahadi a fadan mai martaba sarkin Kanan. Kuma ga jerin waɗanda suka yi mubaya'a ga sarki na 16 na Kano, wato Malam Muhammadu Sanusi na biyu: Wazirin Kano, Madakin Kano, Walin Kano, Makamin Kano, Sarkin Ɗan Mai Tuta, Sarkin Ban Kano, Turakin Kano, Sarkin Shanun Kano, Ɗan Baran ɗin Kano, Ɗan Isan Kano, Ɗan Lawan Kano, Ɗan Amar ɗin Kano, Magajin Garin Kano, Ɗan Majan Kano, Ɗan Kadan Kano, Matawallen Kano, Sarkin Fulanin Jaidanawa, Magajin Malam, Dokajin Kano, Ɗan Darman Kano, Marafan Kano, Dallatin Kano, Magajin Rafin Kano, Sarkin Fadar Kano, Bunin Kano, Bauren Kano, Ɗan Madamin Kano, Ɗan Galadiman Kano, Talban Kano, Santurakin Kano, Ɗan Goraban Kano, Ɗan Malikin Kano, Falakin Kano, Yariman Kano, Barayan Kano, Zannan Kano, ‘'Yan Ɗakan Kano, Fagacin Kano, Ɗan Masanin Kano da kuma wakilin Bardan Kano. Haka zalika kan dambarwar masarautar da yi, mataimakin gwamnan Kano ya janye kalaman da ya yi kan mai bai shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro. Mataimakin gwamnan ya janye kalaman nasa ne wanda ya yi akan mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro bayan samun bayanin cewa Nuhu Ribadu ba shi da hannu wajen ba da jirgi da ya dawo da Sarki Aminu Ado Kano, inda ya ƙara da cewa za su ci gaba da yin biyayya tare da ba da haɗin kai ga ofishin mai bai shugaban ƙasar shawara kan sha'anin tsaro. Haka kuma ƙarshe mataimakin gwamnan ya ba wa Nuhu Ribadu haƙuri dangane da wancan zargi da ya masa a baya. Haka zalika idan mun leƙa masarautar Ƙaraye da gwamnatin Kano ta rushe, su ma wasu daga cikin 'yan majalisar sarkin sun yi watsi da matakin gwamnatin Kanan na rushe masarautun nasu, inda suka ce sun yi imanin cewa da majalisar dokokin Kano ta samar da tsarin jin ra'ayin al'ummar jihar da ba ta ɗauki wannan mataki ba, duba da yadda masarautun suka kawo ci gaba mai tarin yawa. Kuma ga jerin sunayen waɗanda suka sanya hannu akan waccan takarda, waɗanda suka haɗar da Dr. Auwal Mamuda Ƙaraye, Profesa Sani Sallau, Dr. Baffa Sa'idu Kiro, Zubairu Halilu Ahmad Getso, Alhaji Adamu Kabo, Alhaji Abdullahi Ahmad Generation, Dr. Muhammad Tahir Matankari, Balaraba Hassan Ƙaraye, Alhaji Ahmad Abbas, Alhaji Uba Idris, Ziledini Sidi Mustapha, Profesa Usman Suleiman Sarki Madobi, Alhaji Sani Haruna Gwarzo, Alhaji Sa'idu Gwadabe Gwarzo, Dr. Jamilu Mudi Guda. To masu kallon mu, abin da muka samu kalato muku kenan a safiyar wannan rana dangane da dambarwar masarautar, kuma da mai duka ku biyo mu a yammacin yau za ku ji mu da wasu sabbin labaran dangane da halin da ake ciki kan dambarwar masarautar Kanan. Bashir Ahmad Gasau ke cewa mu wani lafiya.